Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel wanga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Me hukuncin ɗaukan hoto kafin aure, wato pre-wedding? Eh, to wannan kuma za a yi magana. Wannan kuma gaskiya ya taɓa wani abu da ya kamata wadda ina ji ana faɗa, amma shi ma ban gani ba. Ina jin ana cewa pre-wedding ko? Yawwa, an ce wani hoto ne wanda samari sukan yi shi na batsa ne. Batsa, me batsa? Duk abin da zai taimaka ya fitar da alfasha sunansa batsa, saboda alfasha harshen Larabci ne, fasha ko baka fahisha, amma da Hausa ai shine batsa. Duk wani abin da zai fito ya sa ka taɓa jikin wata mata ba taka ba, to batsa ne, domin yana leading ɗinka ne zuwa ga neman yin zina. Shi ko manzo Allah cewa yayi, da ka sa idanu ma tukunna ka kalla ɗin abin da kake son kallon a jikin matar, ba ka taɓa ba, ya ce gara a sa kibiyar tsifar kai a tsunke maka idanu, ya fi maka alheri. A sa kibiyar tsifa a soke maka idanu ya fi alheri da ka je ka rinka kallon tsiraicin da ba bai halatta ka gan shi ba. Sannan ya ce kuma ka taɓa ta ko ka rungume ta, ka yi foto ko ka rungume ta, ko ma ba a yi foton ba. Manzo Allah ya ce gara ka bari idan alade ya shiga cikin kwatami ya fito, ka rungume shi, ya fi maka alheri. Duk waɗannan abin da ake samu a cikin yaran musulmi ake samunsa, ba a samunsa a cikin kiristoci ma da kuke ta ɓata su ko kuna zagin su. Yanzu kan ba naku kuka sake ba, kuka koma kuna koyi da su? Ko yanzu ba 'ya'yanku ne suke sa doguwar rigunar da ake sawa a coci ba? Ba 'ya'yanku ba ne? 'Ya'yan suwaye? Ba aurenku ne kuke yin wannan ba? Ina Annabi Muhammadu naku? Ina kuka bar shi kuka koma kuka ɗauko abin da ake a coci? Ina kuka bar Annabi Muhammadu? Ku gaya min inda kuka ajiye shi. Ko ba haka ake ba ne? Yanzu rigunan da ake sakawa amare, riguna ne wanda ake saka su a coci, ba a san su ba a cikin musulmai. Ko ba shi ba ne? To ina kuka bar Annabi Muhammadu, wanda a addininsa ya ajiye, ya je yake koyi da kiristoci, ba da ma Yesu Almasihu ba? Don ba da Yesu Almasihu ake ba, ana koyi ne da fastocin da suke yin abin da suke a coci, su ake kwakwafa. To wanda ya bar wannan, ya bar Annabi Muhammadu, ya je ya ɗauki kayan waɗannan ya koyi da su, shine zai tambayi naman da suka Kirsimas ya ce ina hukuncin cinsa? Tun yaushe ka ci naman ma aka wuce? Ka ci haramun ɗin ma, ka bar Annabi Muhammadu, ka je ka kama su, kana tambayar naman da suka yanka, bayan har a gidanka ma rigar su ake sawa. Shine zaka tambaye mu cin naman su? Mu gaya ma kanmu gaskiya, ko ba haka ake ba ne? A saboda haka ‘ya'yansu musulmai ne suke, kuma iyayensu ne suka kyale su. Wallahi iyaye suka kyale su. Duk abin da kuke ɗin nan iyayenku ne suka kyale ku. Shi yasa Ibn al-Qayyim yace kashi 95 na lalacewar ɗa, wallahi ubansa ne da uwarsa. Ni Allah ya ce na halicce shi akan fitra ta Islamiyya. Kullu mauludun yuladu alal fitra, yace duk halittar da nayi akan addini na halittata. Illa anna abawahu, sai iyayensa ne guda biyu, da uwarsa da ubansa, su mai da shi Kirista ko su mai da shi Bamajuse ko su mai da shi Bayahude. Iyaye ne. Duk abin da kuke yin nan iyaye ne suka kyale ku. Saboda haka kaga mutane sun koma suna kwakwafan 'yan mata yanzu, sai su sa rigar abin nan ko, sannan kai kuma ka zo ka tsaya ko a gasa rago ko a yanka wani abu, kana tsaye, shi ne ta zo ta yanka ta saka maka a baki da sunan wa? Wannan fa daga ƙasar Hindu ne aka ɗauko wannan. Indiyawa ne suke yi akan bautar gunki. Yanzu kuka ɗauko kuka saka shi a gidanku. An san akwai wata tasha ta Ikra ko? Tashar Ikra.
Shekaru wajen 6 ko 7 nan baya ta yi wani program wadda aka baje wasu abubuwa. Sai aka samu daga cikin al'adun matasa kusan kashi 60 na Kiristoci suke, ba na Musulunci ba ne. Har irin waɗannan 'yan guntayen riguna da kuke sawa masu hoton wasu a baya. Ka ga wata riga da ɗan wani abu, kai baka san manufarsa ba, akwai manufa. Yanzu haka akwai rigunan kunnan da yawa suna da manufa. Akwai wani littafi shi ma ana kiransa Khatarul Yahudi, hatsarin Bayahude. Hatta wannan wayar yanzu da kake ganin ta da ido uku ko ido huɗu tana da manufa. A abin da suka yi a logonta akwai manufa, akwai abin da aka kwakwafa aka sa shi, ba haka kawai ake yin sa ba. Kar ka ɗauka wannan logon na banza ne. Suna da manufar yaɗa wani abu da suke son su yaɗa a duniya. Ba su yin abu haka kawai. Saboda haka ka san rigar ma da kake sakawa, ka sani. Kuma kai ne a duniya Allah ya fi tsammanin za ka zamanto ka fi kowa faɗaka musulmi, sai ka zamanto ka fi kowa rafkana kuma a yanzu. Yanzu tsakaninku da Allah, duk wanda zai yi aure, duk wanda zai aure a cikinku, sai ka tara mutum 100, a cikin 100 da kyar za ka samu mutum biyar wanda tun kafin aurensu ya zo zai zo gaban malami a anguwarsu, limaminsu, ya ce ya ya kamata a yi auren nan. In ma ka samu biyar ɗin, biyar ɗin ma ba za ka samu ba. To a matsayin malaminka bagidaje ne, a matsayin limaminka da yake jan ka sallah bagidaje, amma har cikin Google kake shiga, ka yi Googling ka ga ya ake biki a duniya, saboda Yahudawa sun yi, ya kai za ka yi naka? An gama da kai ai. Sai ranar alkiyama sai ka ga Annabi yana tsaye a can, wallahi sai a tafo da kai, a zo da kai, Annabi yana cewa al'ummarsa ce, sai mala'iku su ce masa, "A'a, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai baka san abin da suka yi ba bayan ka tafi. Wallahi canzawa suka yi, gaba ɗaya watsi suka yi da kai." To a lokacin ne Annabi zai ce, "Fasuhuqan, ai nesa da su da ni." Haka shiga uku wallahi. Kuma iya gaskiya muke gaya ma wallahi. Iya gaskiya muke gaya maka. Saboda haka dole mutum ya tsaya yaya Annabi ya gudanar da auren. Wani pre-wedding, pre-wedding ɗin yaren garinku ne? Wani ko firamare bai je ba, amma ya yi ƙoƙarin wai ya haddace pre-wedding. Ba haka ba ne? Bai ma san ma'anar kalmar ba fa. Amma saboda shaiɗan Yahudawa sun zo da ita, bari shikenan zai ɗauka sai ya ɗabbaka. Ina Annabi Muhammadu? Ina yake a gidanku? Ina matsayin Annabi a aurenka? Ka ɗaga aurenka ka tsaya daga fara cewa ranar da aka zo aka ɗaura har ƙarshen, ko kwana 3 ko kwana 4 ko kwana nawa kai, ka ɗaga auren ka tsayar da shi, sai ka ɗauko Annabi kuma ka ajiye shi, ka kalli abubuwan da kai, ka kalli kuma abin da Annabi ya ce a yi, guda nawa ka yi a cikin aurenka, kuma ta ina ka saba masa, guda nawa ka saba wa manzo Allah. Ka auna wannan, za ka gane cewa baka tare da Annabi wallahi. Saboda haka wannan abun da ake na pre-wedding, wai kawai mutum ya ɗauki yarinya ya je kawai ya rungume ta idda ya ga dama. Ina jin haka ake ko? Kamar da yadda aka bani labari. Shikenan ku rungumi juna, kuna tsotsan juna, ana hoton. Yanzu sai an gaya maka ina matsayinsa? Tambayar ku nake. Ka tambayi uwarka ka ji yadda abun yake. Wallahi ka tambaya. Ka ce, "Mama, ni kam dama kuma haka kuka yi ne?" Ha, maganar gaskiya ne ai. Ai ga sunan iyayen namu muna kallon su. Ka ga mace shekara 60, shekara 40 ta yi da mijinta, za ta rinka ba da labari, ko shekara 50, har yanzu tana nan a gidan. Kai saboda saɓon Allah, yau kai auren, wata 3 kuka saɓa da matar. Saboda zunubi Allah ba zai ƙyale ka ba wallahi. Amma ga ranka ya daɗe nan, ga sunan waɗannan dattawan, ga sunan duk ku tambaye su,